To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Shugaban Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi tsokaci ga abubuwan da suke faruwa a Izzar So bisa abubuwan da gani da idansa da ya ce gani ya kori ji. To mai saurare, wasu abubuwa da Aminu Ibrahim Daurawa faɗa, tabbas wani abun gaskiya ne, kuma wani abun shi ma ya faɗa ne kawai saboda da wata manufa a cikin zuciyarsa. Wannan dalilin na isa idan kana so ka tabbatar da gaskiya, ka tsaya ka saurari bidiyon nan daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, saboda da kai mai ɗorarwa za ka daina ɗorarwa, sannan kuma in kana tantama a kai za a share ma tantama. Wasu abubuwa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa game ga manyan-manyan jarumai masu faɗa a jikin masu yin fim ɗin kansu, musamman su Lawan Ahmad masu Izzar So, ya yi martani kuma ya yi raddi ga Lawan Ahmad, wato mai tashar Bakori TV. Ya ce tabbas abubuwan da suke suna ɓata tarbiyyar 'ya'ya mutane, sannan kuma suna ɓata rayuwar al'umma da mazansu da matansu. Hakan na isa Lawan Ahmad, shugaban fim ɗin Izzar So, ya faɗa wa malam wannan maganar. Za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Lawan Ahmad, martanin da ya faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. To mu saurare, kar mu ɗebe kar zance. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku tamu ce baki ɗaya. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin Lawan Ahmad da ya faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano ga baki ɗaya. Ya fito ya faɗa wa Malam Ibrahim Daurawa wannan magana, yake ce masa abubuwan da suke faruwa Malam ya saka su a gaba, sannan kuma iya cewa Malam, gaskiya mu fa ka samu a gaba kuma kana mana shiga hanci da kudindini. Abubuwan da ya dinga faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. A shaida ma rushe ɗin da aka yi wa da rushe ɗin da in Hizba suka yi a kwanakin baya a nan wajen bayan banana, a shaida ma akwai rashin Lawan Ahmad a gurin. Ya faɗa masa wannan maganar a cikin wannan bidiyon, iya ce masa gurin da ka sa aka rushe a jan wajen banana kawash nan bayan gyaɗi-gyaɗi, gurin guri na ne, kuma akwai guri na a ciki, kuma akwai hannun jari na a ciki, amma ka zo ka rushe mana guri, kuma hakan ban sa na cewa komai ba, kuma mai da martani, kuma ban saki bidiyo akan ka ba, sannan ban cewa komai ba, amma wannan bai ishe ka ba, kuma kake so ka taɓa ni, kuma kake so ka takale ni ƙarfi daji. Abubuwan da Lawan Ahmad ya faɗawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. Shi kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa masa wannan magana cikin ilimi kuma cikin magana da zance. Ya ce masa ai su ba wai laifin su wani ba, sannan kuma kai ya ga laifin su, su masu yaƙi da ɓarna ne, sannan umarni da kyakkyawa. Nufinsa su masu umarni da kyakkyawa, masu hani da ɓarna. Abin da ya sa yi masa wannan rusu ɗin kenan. Take ke Lawan Ahmad ya nuna fushinsa abubuwan da yake Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi masa, kuma yake yunƙurin yi masa wani sabon abin. Hakan ne yasa ce a matsayinsa na malami kuma wanda ba ɗan Kano ba kuma ɗan masana'antar Kano ba, ya fita daga harkar su gabaki ɗaya, saboda idan baka ba zai jawo kansa da kansa abin faɗa. Abin da Lawan Ahmad ya faɗawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kuma abubuwan da yasa Daurawa ya fito yi magana, ya ga faifan bidiyon wata yarinya fitsararriya tana rawa da batsa kuma tana abubuwan da ba su dace ba. Da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya tambaya, ya ce wannan yarinya ɗan wani gari ce, kuma ɗan wani guri ce, kuma ita ɗan wace unguwa ce a jihar Kano? Sai aka ce masa ai ba kowa ba ce ba face yarinyar Lawan Ahmad, shugaban fina-finan nan na Izzar So. Kaga dalilin da yasa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya magantu a kansa kenan. Kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce in dai bai gyara ba kuma ba su gyara ba, ba za su fasa buɗe musu aiki ba, kuma ba za su fasa faɗa musu gaskiya ba. Ita ma gaskiya tana da ɗaci. Abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗawa Lawan Ahmad, shugaban Izzar So, kuma ya faɗa masa wani gargaɗi na ƙarshe, ya ce in dai bai gaggawa kore yarinyar nan ba a cikin masana'antar Kano duwa, to zai haɗu da fushinsa a yanzu.